Ina son ku gane karatun Ɗahir Bauchi galibi a wannan yake. Sai ya gama kawo nasi, sai kuma sai zo ya kawo maka falsafa da kiyasi, sai ya buge nassin, sai a kwana akan kiyasin. Ina son ku gane wannan. Kuma me ya taimaki Ɗahir Bauchi akan haka shine wannan tafsirin da yake daka, wanda har yake wa ahli sunna gori, wanda har sakarkaru daga cikin ahli sunna suke ganin burgewa ce, ina ma mu ma da malaman mu su rinka yin haka. Dahiru Bauchi yana kawo hadisan da yake fassara ayoyin da ka, yana kawo maganganun malaman da ka da Larabci yadda ya karanto su, yana tattauna magana dangane da maganganun malamai da yake ɗibowa da Hausa fa yake faɗi. A waye ba zai iya wannan tafsirin ba? Wannan shine ashal ma yakun min turuqit tafsir. Wannan tafsirin yafi kowane sau, baka buƙatar sai ka shirya, baka buƙatar sai ka shirya. Ba ku ganin mafiyancin malamanmu na ƙungiyar Izala irin wannan tafsirin suke a mimbarin Izala? Suna shiryawa? A rediyo za ka ji an ambaci sunanka, kawai sai ka shirya, ka sa babban riga mai aska tara, ka kawo zobba da agogo da tabarau, kawai ka sa, ka cika jakakka da suturu, babu littafi ko usulul salasa ba su sawa, ba ruwan shi da nazari. Dan me zai nazari? Dan me zai binciki ayoyin? Ba ga alaramma ba. Wannan ya fi komai sauƙi daga cikin hanyoyin tafsiri. Amma ka sanya littafi a gaba, karanta littafin, fassara mana, yi mana sharhin shi. To amma sai zama ahlus sunna sun rudu da wannan. To kuma wannan hanyar da Ɗahir Bauchi ke bi ita ce ta taimake shi yake abubuwan da yake yi. In ba haka ban a ce ya riƙe tafsiri a gaban shi, in a ce ya riƙe wani littafi a gaban shi yana karantawa, to ya isa ya kauce, ya isa ya ɗauko abin da bai da alaƙa, bai isa ba. Amma duk kirarin nan da ake mishi yana tafsiri da kafa, ayar Alƙur'ani ya karanta: "Kul bi fadlillah wa bi rahmatihi fa bi dhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'una." Ka ce musu falalar Allah da rahama Allah, falala Allah ƙur'ani, falala Allah Musulunci, rahama Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai ce fa bi zalika falyafrahu, to da wannan sai su yi farin ciki, huwa khairun mimma yajma'una. Abinda Allah yake cewa, zuwan Musulunci da Ƙur'ani da zuwan manzan Allah Annabi Muhammad, to su yi farin ciki, su yi murna, kuma su sani zuwan Musulunci da Ƙur'ani da manzan Allah ya fi musu alheri fiye da dukiya da 'ya'ya da mata da suke tarawa. Amma sai fassara da cewa huwa khairun mimma yajma'una, shine mafi alherin abin da za su yi taro saboda shi. Saboda haka sai ce wannan aya tana nuna taron maulidi. To yanzu kai da tafsiri, na kalubalanci Ɗahir Bauchi ya zo min da tafsirin duniyan nan kaf, wani tafsiri ne wanda ya zo da wannan? Na jefa mishi wannan kalubalen kafin ƙarshen rayuwar shi kotawa. In ba haka ba, na jefa ƙalubale a duk duniyar masu jin Hausa, duk wanda ya san akwai wani tafsiri da a ƙarƙashin wannan ayar ya fassara ta da maulidi, ya fitar da cewa huwa khairun mimma yajma'una, hatta fil bina'il arabiyya, hatta a Larabci yana nufin taro ne. Na kalubalanci kowa ya kawo min wannan tafsirin a rubuce a tafsiri. To daga nan za a gane ashe yin tafsirin daka shi ya buɗe mishi ƙofa ta yin me, ta ya faɗi duk abin da yake so. Amma da Larabci ne, yaushe inda littafi ne, yaushe za a fassara ya jima'una da ma'anar ya jitami'una? Akwai transitive da intransitive verb. Ma'ana wannan ya ce yajma'una, wannan ya ce yajtami'una, suna tara dukiya. Wannan ya ce suna taruwa, suna taruwa.
Ya fassara aya a halin ita aya tana cewa tara dukiya, ma'ana Musulunci ya fi musu tara dukiya, Ƙur'ani ya fi musu tara dukiya, Manzan Allah ya fi musu tara dukiya, sallallahu alaihi wasallam. Amma shi kuma sai ya ce saboda murnar Musulunci da murnar Alƙur'ani da murnar Manzan Allah, to shi ne abin
Wane ne Allah? Sun manta da girman Allah da ƙarfin Allah. Wannan yasa Donald Trump ya ɗaga musu hankali. Wani yana gaya min da bakinsa yana cewa, "Wallahi malam, na firgita, na razana." Ce kada Allah tafi gaba da guri da Allah, shashashan banza kawai. To me ya jawo mana wannan bala'i da irin wannan yanayi? Yaya abin da mu ake mana amma yanzu aka juya shi akan mu aka ce mu muke yi? Ya ce ana kashe al'ummar Kiristoci a Najeriya, sannan kuma ya yi ikirarin zai zo ya ɗauka musu mataki ta hanyar kawo hare-hare, wanda abin sha'awa da abin ban ƙaye da burgewa, sai gashi zama da aka bai wuce sati ɗaya da wani abu ba, bai wuce kwana 10 ba, a United States of America, majalisar America kusan kaso 80 ɗinta cikin 100 ta tashi akan cewa Donald Trump ma bai da hankali, bai san me yake ba da yi waɗannan maganganu. Sun masa kata-kata, suka nuna masa kan cewa Najeriya ba iya musu abin nan Kiristoci ake kashewa ba, har da Musulmi. Sannan kuma suka ce ɗaukar matakin soji a kan Najeriya game da wannan matsalar, to wannan tamkar wani nau'in ta'addanci ne a duniya. Akwai wani ɗan majalisa a Amerika, ba zan iya tuna sunansa ba, amma bidiyonsa yana nan yana yawo, yana nan kuma yanzu akan wayana. Ya yi magana kan cewa daga cikin kuɗaɗen da Amerika ta kashe a waɗannan shekaru 2 zuwa 3, tun daga 2002, 3, 4, 5, yanzu da muke ciki, ya ce babu kuɗin da ta kashe sama da kuɗin da ta taimaka wa 'yan Boko Haram. A majalisa a cikin Amerika ya fito ya wannan ikirari, kuma babu wanda ya musa shi. To ya su da suke da irin wannan abun kuma mu ne za a dinga wautarwa, ana mai da mu ba mu da hankali, ba mu san me muke yi ba? Kisa a Najeriya ya zama tamkar ruwan dare. A wasu ƙaunuka ma ya nuna mu ake kashewa, ba mu muke kashewa ba. Amma ga wasu alƙaluma da zan karanta ga waɗanda suke masana masu bincike su tabbatar da waɗannan alƙaluma ko kuma su ƙaryata ni. A cikin watan June 1992, shekara 1992, a Zangon Kataf a jihar Kaduna, akwai wasu manya-manyan sojojin ƙasar nan irin su Zamani Lekwot, wanda ba musulmi ba ne, sun ɗauki nauyin kisan gilla da suka yi wa musulmin jihar Kaduna, musulmi 'yan Najeriya na jihar Kaduna. Sun ce sun kashe sama da mutum 400 a lokaci ɗaya a watan Jun. Amma alƙaluman da su musulmin suka fitar a wannan lokaci sun ce mutanen da aka kashe ya kai mutum 1,528. Amma ba mu taɓa fitowa muka yi ikirarin cewa Kiristoci suna kashe mu ba a Najeriya. Sa'an nan a watan March, a ƙaramar hukumar Tafawa Ɓalewa da ke jihar Bauchi, a shekarun 1991, ma'ana 1991 zuwa 1995 zuwa kuma 2001, sun kashe mana musulmi, musamman a 2001, sama da mutum 200 a nan Bauchi, ƙaramar hukumar Tafawa Ɓalewa. Amma ba mu taɓa fitowa muka fito muka bayyana cewa mu musulmi Kiristocin Najeriya suna kashe mu ba. A watan September a 2001, a garin Jos da ke garin Plateau State, An kashe musulmi mutum 800 a rikicin da ya taso saboda kawai an naɗa wani musulmi shugaban ƙaramar hukumar Jos ta Arewa. Akan wannan Kiristoci suka taso, suka ɗebo makamai, suka dinga kashe bayin Allah. Aka yi ba ta kashi, aka yi rikici sanda aka kashe musulmi mutum 800 a lokaci guda. Amma ba mu taɓa fitowa muka ce Kiristoci suna kashe mu ba. A shekarar 2004, a watan June, mutanen Ɓatama sun kashe musulmai guda 10. Sannan a watan Nuwamba 2017, Kiristoci 'yan ƙabilar Ɓatama sun kashe musulmi aƙalla garin Numan a Adamawa State sama da mutum 200 su ma. Ina faɗin date da wata da shekara, ka je ka bincika. Idan ƙarya nake, ka kai ni kotu ko kuma kai ƙarata, ka ce na yi muku ikirari ko na faɗi ƙarya. Akwai jaridu da a lokacin sun wallafa waɗannan maganganun cewa ga abin da ya faru a waɗannan lokuta. Sannan a watan Januwari 2010, a garin Kuru Karama, Kiristoci 'yan ƙabilar Birom a Plateau State sun kashe al'ummar musulmi Fulani da yawa. Hukumomi sun ce an kashe mutum 100 aka jefa a rijiya. Shugabannin masallacin garin sun ce adadin musulmin da aka kashe ya kai mutum 200. Hukumar Human Rights da kanta ta ce adadin ya kai mutum 121 waɗanda aka kashe a wannan lokaci. Sannan guda 60 sun ɓata, har yau ba a san ina suke ba. Inda suka rawaito cewa an kashe mutum 326 su hukumar Human Rights. Amma shugabannin musulmi sun ma ce wanda aka kashe ya kai mutum 1000, kuma aka tattara su gaba ɗaya aka samu wata rijiya aka zuba su a ciki. A wannan dalilin wannan kisan na wannan shekarar, a watan Januwari 2010, a lokacin ne al'ummar Fulanin yankin Jos suka ce wallahi ba za su yadda ba, suka ɗauki makami suka fara ramuwar gayya, wanda wannan shi ya haifar da harkar banditiri a wannan yankin, saboda kisan gilla da ake musu da wulaƙanci da ake musu. Sama da mutum 1000 a lokaci ɗaya aka kashe. A garin Gonin Gora da ke jihar Kaduna, daga shekarar 2010 zuwa 2017, sun kashe ya kai sama da matafiya musulmai 200, wanda har ya saka jaridar Daily Trust ta ambaci sunan garin da matsayin Bermuda Triangle saboda tsabar yadda.